To, tambayar da kun kai ba tahiyar nasarun ba, me zai biyo baya? In mun tahi ba mu hidda kanmu kunya ba, to mun ƙara halaka, tun da za mu ce gwamma jiya da yau. Kun ce zancen ƙasa, to zancen ƙasa aiki yake so. Nasaru sun tahi. Mu hidda muna hucci ga zukatanmu, mu yahe mu juna, babu zancen wanga dan wagga jam'iyya ce, babu dan zancen an ce, babu zancen siyasa. Mu koma ga zumuncin mu na da, mu yi watsi da mu la'anci siyasa, saboda muna da al'ada nan tamu ta Niger, in ba a rabu ba, in ba a rabu ba, to ba za a taɓa samun baraka ba. To barakan nan ita ke ga kawo duk wacewa hankali. Misali, kowa Niger wai so ya kai shugabanci. Shi yasa ka ga jam'iyya kusan 100 da wani abu bisa kan ƙasar da mutum miliyan 26, kowa na so a ce mai president na jam'iyya don in za a iko a raba a bashi. Société civile ya mai ɗan shekarar da an kai resa sai na wayanda ake so a tayar su forum kusan 2000 da wani abu. To zan tambayan ku, in an gama duk société civile, duka ONG, association, groupement, wane ne da sauransu, dubu nawa za a samu Niger? A larke an ka haɗa hankula an kai aiki. Yanzu lalacewa, misali, za ku ɗauki ƙungiyoyi na addini sun yi 100 da wani abu, 100 da wani abu. Wace irin ƙasa ce muke cikinta? Kuma ƙungiyoyin ga wani hako sallah ba iya ba, takardu ne yadda ya yi ya cika ya zo an ka bashi agrément don a raba subvention. To wannan mu hidda su cikin kanmu. Nasaru sun tahi, alhamdulillahi. Mu yi ma shugabannin mu da'a, tunda in ka gaɗa ya ɓaci tsoho, to tsohon na abba na ƙwarai ba. In sarakuna sun ka tsaya matsayin da Allah ya aje su, malamai sun ka tsaya matsayin da Allah ya aje su, manyan ƙasa sun ka tsaya matsayin da Allah ya aje su, shine suna tausayin talakawansu, talakawansu na tsoron su, kuma mutane na ga aiki. To wallahi mutane su koma ma aiki, kuma aiki ba na bariki ɗaya ba, tunda waɗanda ke aikin bariki ɗaya su duka dubu nawa ne? To mutum kuma da aka so a cidda mutum kusan miliyan 6, ya kamata kullum su karya, su ci abincin rana, su ci abincin dare, a ci a sha. Wannan wajibi ne, sai ran da an ka mutu sai an yi shi. To kenan in ba mu koma ma noma ba da kiwo, tunda noma da kiwo tare suke tahiya, in ba mu tsere ma bakinmu ba, in ba mu nemi kare mutuncinmu ta hanyar noma ba, to duk abin da za mu yi zai zama shirme ga ƙasa. Mu tsaya, in babu matière première, menene? In babu noma, ya za a cewa ai kamfani har a kai a ce ana transformer? Dole ne sai mun noma gujiya mai yawa sannan mu yi zancen mai. Dole ne sai mun noma arake mai yawa sannan zan mu yi zancen sukari. Dole ne sai mun noma rogo mai yawa sai mu yi zancen garin rogo. Dole ne sai mun noma haci mai yawa sannan mu yi zancen koko da hura da labduru da wane ne. Dole ne zancen sai mun yi abin ga mai yawa sai mu samu tapioca. Abubuwa duka da kun ga na rayuwa suna tare da noma. Ko wagga leda da kuke nan kuna saidawa, to hayin gari muke nan muna sawa, ai duk kaɗa ce. Duk in ba mu koma ga noma ba, sai mun koma ga noma sannan kamfunan mu za su rayu. To so alhamdulillahi, nasarun da aka yi magudu, ambassador ɗin Faransa ya tahi, sojojin ƙasar Faransa sun tahi. To mu hidda kanmu kunya, mu yi mu shugabannin mu da'a, mu hidda kanmu kunya. An ce zancen ƙasa, to zancen ƙasa mu koma mu aiki. Gan mu tsaya jiran ai sauri sauri a ba da milki ga horar hula, a koma yin wata constitution wadda ga cewa partage du pouvoir, semi présidentiel ce, wace ce, wace ce, elle est basée sur bisa kan intérêt, an yi ta ne bisa kan intérêt na 'yan siyasa. Muna kira ga gwamnati ta yanzu ta ɗauki lokacinta ta sa ƙasar ga hanya. In ƙasa ta hanya, mutuna in permis ne, ku horar da 'yan siyasa sai sun samu permis sannan ku miƙa musu ƙasa. Amma tanke ba su shiryu ba, an ka koma zancen harkar ci gaban ƙasa, neman harkar aiki, to ga ku miƙa musu ƙasar na sai kuma ya bi hanya sannan ku ɗauki ƙasa ku ba su. Muna tare da ku yau, muna tare da ku gobe, kuma Allah na tare da mu don mu duka, saboda muna yi saboda Allah, muna yi kuma saboda ƙasar mu ta ci gaba.
To madalla, kwata-kwata iyakacin abin da ya